Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirinmu na Farfajiyar Mata, shirin da ke kawo muku abubuwa da suka shafi mata da maza da kuma abubuwa waɗanda suka shafi yau da kullum na abubuwan da suke faruwa domin jan hankali ko kuma ƙarin haske ko kuma wani jan hankali wanda ake ganin cewa wani abu ya faru wanda ake tunanin cewa don a janyo hankalin ‘yan uwa mata domin su kauce daga wannan abun. So shirin yana duba game da abubuwa da suka shafi irin waɗannan abubuwa. To, na san za ku ga hoton Nafisa Abdullahi akan wannan abun nan ɗin. To, wata sabuwa ce dai ga shi nan ta ƙara ɓullowa. Ga duk waɗanda suke bibiyan kafafen yaɗa labarai na social media sun san abubuwan da suke faruwa game da ita Nafisa Abdullahi da ta jangwalo sama da kara a bayani da ta yi game da abin da ya shafi aure da irin maganganun da ta yi. Duk kun san irin maganganun da ta yi a baya akan abubuwan da ta riga ta farfaɗa. Hakan ya tada ƙura ya kuma yamutsa hazo. Malamai sun fito sun yi maganganu da dama, mutane maza da mata, al'ummar gari, malamai da waɗanda ba malaman ba, da masu sharhi da masu fashin baƙi kan al'amuran yau da kullum. Ga shi nan dai mutane da dama sun fito sun yi magana game da wannan abubuwa da ita Nafisa Abdullahi ta riga ta yi su. To, yanzu ma wata sabuwa ce ta sake tasowa. To, kafin dai mu ɗora akan bayanin, idan yau ka taɓa shigowa channel ɗinmu na Farfajiyar Mata, da Allah a daure a shiga a mana subscribing, a mana liking, a mana share, a mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma a danna mana ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. So idan an ji daɗin bidiyon mu, da Allah ya share domin waɗansu ma su amfana. To, yanzu kuma abin da Nafisa Abdullahi ta ƙara zuwa da shi, ta zo da cewa idan aka takura mata da maganganu da cece-kuce akan abubuwa wanda ta yi bayanin da ta yi akan maganar aure da ta yi. To, ta ce fa sai ta tattara kayanta gabaki ɗaya ta bar addinin ma gabaki ɗaya. To, kun ji kuma abin da ta ƙara zungurowa, sai ta bar addinin gabaki ɗaya. To, kun ga kuma wannan zance kuma magana ta ɗauko ɗaki. To, Allah Ubangiji ya ganar da Nafisa Abdullahi. Addini dai in kin bar shi ai ba wani kike yi wa ba, ba za ki ƙara Allah da komai ba in kin zauna a cikin addini, haka in kin bar shi ma ba za ki ƙara Allah da komai ba. To, Ubangiji Allah ya shirye ki, ya ganar da ke. ‘Yan uwa, me za ku ce game da wannan? Muna buƙatar comment ɗinku, ku sauke mana comment ɗinku game da wannan bayani. Sannan ita kuma Nafisa, Allah Ubangiji ya fitar da shaiɗan ɗin da ya shiga cikin zuciyarki da kanki yake sa ki irin waɗannan abubuwa. Allah ya dawo da ke tafarki madaidaici ya kuma ganar da ke. ‘Yan uwa, kuna dai jin irin abubuwa da suke ta yamutsa hazo a cikin waɗannan abubuwa. Ya kamata a ce duk abin da za mu yi mu san irin maganganun da za mu faɗa. Allah ya ganar da mu baki ɗaya. Muna.